Masu kallon mu da sauraron mu da yau za su kalle mu a nan gaba, kamar da kuke kallo muna a garin Gusau, wanda kamar da kuka sani mai girma gwamnan jihar Zamfara ya sa doka na daga bakin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe a wasu unguwoyi da ke garin Gusau, kama daga unguwar Zanyau, Tsauni, Damba. Kamar da kuke kallo dai, al'umma dai suna ci gaba da nuna bin wannan doka. Za ku ga irin yadda mashina sun ɗauke akan wa'annan tituna. Kuma a yanzu muna a ƙarfe 9:30, wanda kamar da kuke kallo dai kusan za mu iya cewa dukkan wani mashin da ake tunani, in dai ba jami'an tsaro ko jami'an asibiti ko wani jami'i wanda yana da cikakken bayanan da zai yi, wanda jami'an tsaro idan suka lura da shi to za su iya ƙyale shi. To kamar da kuke kallo dai, kusan za mu iya cewa babura ne ko da ma su ne suke cika gari haka da sauransu. Za ku ga yadda wannan tituna suke, za ka ga sun ɗauke da kasan babu kowa. To alhamdulillah dai, wannan doka mai girma gwamnan jihar Zamfara ya sa ta ne ba don kuma dan dai a samu a yi tackling, a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, saboda an fahimci cewa da wayannan mashinan ne ake amfani da su ne ake cuta ma al'umma. Fatan mu Ubangiji Allah shi ba mu zaman lafiya, kuma Allah shi kare mu, ya kare jihar Zamfara da Najeriya da Arewa baki ɗaya. Kuma wayannan ungiyoyi sun haɗa da Mareri, Damba, Tsauni da Janyau da dai sauran wasu ungiyoyi na wajen gari. To kamar yadda kuke kallo dai, gashi nan dai za ku ga titi ya ɗauke babu kowa, sai can ba a rasa ba ka ga mota, sai can ba a rasa ba ka ga mota. Mashinan ma in dai ba wani muhimmin aiki ba kama ɗan jarida ko wani abu, to da wuya a samu wannan. To alhamdulillah dai, kamar yadda kuke kallo dai, ana ci gaba da samun wa'annan nasarori na wannan matsala ta tsaro. Fatan mu dai kamar yadda kuka sani, Allah shi ba mu zaman lafiya da ɗorewa arziki da kuma zaman lafiya, wanda jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da 'yan ta'adda, kama da banditry, kidnapping da dai sauransu. To amma Allah ya sa wannan doka da aka sa ta zamanto ita ce alkhairi. Kuma kun san cewa rashin zaman lafiya ba ƙaramin abubuwa yake haihuwa ba da matsaloli kamar yadda kuke kallo, za ga tattalin arziki, makarantu da dai sauransu. To amma dai mun san cewa an sa wannan dokan ne ba don takura ma al'umma ba, don dai a kau da wayannan matsaloli. Allah shi ba mu zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba da kuma kariya da wadatar arziki da dai sauransu. To alhamdulillah dai, wannan gidan TV na Bahasan TV muna ci gaba da kawo muku rahoto kala-kala wayanda suka shafi al'umma da kuma al'amuran yau da kullum. Fatan mu dai mu ilmantar da mutane, mu faɗakar da su, kuma mu nishaɗantar da su a kowane lokaci. Allah ya ba mu zaman lafiya da aminci da yalwar arziki da ɗorewa. Wannan matsala ta rashin tsaro da muke fama da ita, Allah ya sa wannan lokaci ne mun yi mawafaka a cikin wayannan abubuwa. Don haka muna ƙara faɗakarwa da al'umma a ci gaba da addu'o'i, azumi, nafiloli, istighfari, sadakoki da dai sauransu. Allah ya ji kan mahaifanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, daga tashar Bahasan TV da ke Gusau, jihar Zamfara. Muna godiya.